Tsaya ku ji abin da yasa a kullum mu 'yan arewa muke cikin duhun kai a siyasa. Shi yasa kullum mu ne koma baya.
Bayan da ita kuma ita ba da ta san ta yi amfani da ni, ai ta in za ta zo ka a sake in gaya ma kowa.
Aminu J Town ya bubbuɗe malaman addini kan siyasa. Zazzafan martanin Hassan Makeup ga Dadi Lola kan Sadiya Haruna. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Aminu J Town fa ya yi wa wasu malaman addini kaca-kaca, inda ya jawo hankalinsu kan cewa ba su san menene siyasar Najeriya ba. Cikin fushi da kuma takaici, Aminu J Town ya yi wannan bidiyo inda ya bayyana cewa wasu malaman addini sun fito sun ce lalle kar wani ya zaɓi APC, kar kuma wani ya kuskure ya zaɓi ɗan takarar APC ko da guda ɗaya, wanda hakan ne ya sa Aminu J Town ya yi musu gyara da kuma wasu abubuwa makamancin haka. Aminu J Town dai ya bubbuɗe malaman ne inda ya nemi da kasu kuskura su gaya musu abin da za su yi, domin kuwa abubuwan siyasa ya wuce sanin malamai. To ma sauraro, kar ku manta, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ku tsaya ku ji abin da yasa a kullum mu 'yan arewa muke cikin duhun kai a siyasa. Shi yasa kullum mu ne koma baya wajen siyasa. Wannan hujjar ita ce hujjar da muka riƙa. Bari ku ji abin da wannan malamin zai faɗa.
Ni dai zan je zaɓe insha Allah. Tsakani da Allah zan gaya maka, amma wallahi ba zan zaɓi ɗan APC ba. Billahi lazi ba zan. In na zaɓa zan ga na asara ne. Ina ga kamar na ce Allah bai isa ba ne, Allah ƙara mana. Ku ya kuri yan APC. Layin ku ne zo bai da kyau. Sun ga samu.
Bayan maganan da wannan babban malami namu na addinin Musulunci yayi, kuma ɗan jihar Bauchi ne, to ga wani ma daga Bauchi, wanda hakan ya tabbatar mun su yawancin mutanenmu na Bauchi wannan ita ce irin tunaninsa a siyasa.
Idan kana da ɗan uwa a cikin jam'iyyar APC, don Allah ka sanar da shi ya fita a ciki. Saboda wannan wata da muke ciki na Safar, a ciki Allah yake bajet ɗin masifa.
Malam, cikin girmamawa, ba wai raini ba ne a matsayinka na malamin addini, amma mun ga dacewar mu dan wayar ba mutane kai akan harkar siyasa. Wallahi tallahi, idan aka ce maka mutum tsinanne ne shi, ko a jam'iyya mai alaman masallaci yake, tsinanne ne. In dai aka ce maka mutum tsinanne ne, dan siyasa maha'inci ne, to ko a jam'iyya mai alamar tauraro yake da masallaci, tsinanne ne. Ko a jam'iyya mai alamar coci yake da cross, tsinanne shi tsinanne ne. Haka idan aka ce maka mutum mutumin kirki ne, dan siyasa ne na gari wanda ya san kishi da daraja ta al'ummarsa, ko a jam'iyya mai alamar kare da alade yake, to ingantaccen mutum ne. Wannan maganar da malaman nan suka yi da wannan bawan Allah na cewa an kana jam'iyyar APC ka fita saboda jam'iyya ce kaza, ita ce matsalar da muka samu mu yan arewacin Najeriya. Amfani muke da jam'iyya, ba muna amfani da mutum ba ne. Majoratin mutanen da kuka sani a jam'iyyar PDP lokacin Goodluck, su ne lokacin da Goodluck ya sauka suka dawo jikin Buhari, suka dawo APC. A yanzu su ne a mulkin nan. Kuma billahi lazi, yanzu haka da PDP za ta karɓi Najeriya, za su tsallake gaba ɗaya su koma PDP, kuma su ne dai suke mulkan mu. Ina da yaƙinin a jihar ku ta Bauchi akwai ɗan majalisar da tun lokacin Goodluck yake yi, haka yake canja fati a kowane gari a arewacin Najeriya. Haka wayannan mutanen daga APC ka koma PDP, daga PDP ka koma wannan jam'iyyar. Jama'a, ina mai ba da shawara, idan za mu yi zaɓe mu daina la'akari da jam'iyyar mutum. Babu ruwanmu da jam'iyya. Ka zaɓi mutumin da ka yadda zai iya taimakon ka, zai taimaki jihar ka, zai taimaki al'ummarka da background ɗin rayuwarka. Ku ajiye maganar jam'iyya. Ita jam'iyya suna ce, kowa zai iya shiga kuma kowa zai iya fita. Idan za mu yi zaɓe mu dinga la'akari da kwalitin mutum kan mi la'akari da wannan jam'iyyar. Malam ya ce shi ba zai zaɓi ɗan APC ba. Ka ga ɗan PDP ne kai, duk rashin adalcin ka da rashin kwalitin ka zai zaɓe ka. Abin da ake gurin ita ce. To ni ina kira ga 'yan uwana mu daina la'akari da jam'iyya. In za mu zaɓi mutum, mu duba kwalitin mutum da ingancin shi da me ya taɓa yi, mu zaɓe sa. Shine maganar gaskiya. Amma maganar ka ce wai jam'iyya, babu jam'iyyar da ba tsinanne, babu jam'iyyar da ba ta gari. Kuma wanda ke PDP shi yake koma APC gobe, na APC gobe su suke tsallakowa su dawo PDP. Mutane ɗaya ne suke ta mulkan mu a Najeriya, ba wa'yansu mutane mane daga wani gu suka zo. Wanda ka sani shine raina maka wayo ake canja jam'iyya. Shine gaskiyar magana kawai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine zazzafan martanin Hassan Makeup ga Dadi Lola kan Sadiya Haruna ya fito bainan nasi, inda a halin yanzu Hassan Makeup fa da zafi-zafi ya bawa Dadi Lola martani, inda ya ce ya gode masa da bashi shawarwari da ya yi.
Wannan shine karon farko da aka ji Hassan Makeup ya fito ya yi wa mutum godiya a TikTok wanda ya gyara masa kuskurensa, wanda a halin yanzu jama'a da dama sun shiga alhini da kuma murna, sannan kuma da abin ban mamaki, saboda Hassan Makeup an san shi da ɗura ashar da tsinin tsinin, wanda kuma a halin yanzu sai aka ga saɓanin haka. Lalle Hassan Makeup to da alamu dai duniya ta buge shi tun daga kan Murja, inda daga bisani ya ce ba zai sake shiga wa kowa faɗa ba. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon abin da Hassan Makeup ya ce, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Dadi Dola, Dadi Dola, Dadi Dola, na ji kaf abubuwan da ka gaya maka, san aiki ya yi mini yawa. Kwana biyu na yi aiki, na yi busy, yanzu na ida. An saka bidiyo kama ba wani sosai nake yin wajen shi bidiyo guda uku ce ma na dora rak ƙwallon kwal kamar nama. Dadi Dola, na gode sosai, Allah ubangiji bar zaman tare. Ka ce in bar biye sauran mata in ba su bar ziga ni in ana abubuwa. Dadi Dola, wallahi na gode, na gode sosai, Allah ubangiji bar zaman tare. Dadi Lola, in dai hal abubuwan da ke sa ni ake, to kai ma abubuwan da kake sa ka ne ake yi. Amma na gode, Allah bar zaman tare, saboda ina zana masu yana, wallahi sai na sayo ka. Wallahi wallahi sai na sayo ka. Ta duk wanda zai gaya maka gaskiya, duk wanda zai ce ka bari duniya kaza da kaza da kaza ta zo ƙarshe kaza da kaza da kaza, wallahi masoyinka ne. Ballantana kuma kama abin da ban taɓa tsammani mun zo mun haɗa da kai da duniya, muka zo muka yi daɗi, muka yi daɗi da kai, babu abin da ya gama da kai kawai sai daga bidiyon ni da Aminiya ta bakwai, Aminiya Shagari. Ni Aminiya ta miliyan 110 ce a guri na. Kaga bi ke zagin karni da ita, muka zo muka bata kuma da ita, ina ya Allah Allah kai zo kama mu, muka zo muka bata da ita, muka ci buro uban juna a social media, muka zo muka waɗanda ko 'yan garin Saudiya albarka, muka zo muka kona TikTok, muka bar sama, muka faɗo, ka zo ka shiga bayana. Kenan kuma ina zanen masu yana dole in sayo ka da lula, amma kai ma fa na dawo gare ka. Mi aminiya ta maka, mi ƙawata ta yi maka, kullun sai ka zage ta, kai ma fa ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Ban taɓa bashin labarin an ce ta zanta ka baranta ni ban da zancen kowa. In kuma ina zancen kowa, kamar yadda aka baka labari aka ce ni da Aminu Shagari an kiraye, wanda lokacin da aka kira ni wannan kar zancen wannan ƙarya ce, tana da gaskiya a lokacin nan ma. Inda na biya tatan da take cewa in yi baya baya da ita, kowa ya fita daga harkar ta, kowa ya kare da ita, amma ni kullum irin wasu doko bidikan ta, ban da tsoron bakin duniya, ana kaza da kaza da kaza, sai ai kaza da kaza. Yanzu inda a ce na biya ta Sadiya Haruna, da ina za a yi hakan kin faɗa ma baya, ballanta na har sauran kuɗi na har wani ramta mata bashi. Kina kaga ta gaya min gaskiya Sadiya Haruna, kuma kowa ya ba bayan da ita, kuma ita ma da ta san ta yi amfani da ni, ai ta in za ta zo ka sake in gaya ma kowa, in ƙarya ce nake ta wuto ta ce ƙarya ce, duk sauran kuɗin da nake binta na yahe mata. In ji har ƙarya ce bata ce ba ka in sake in gaya ma kowa, sai an ga ta zo ta zo da ƴan kwamfulan ta guda biyu rak. Na kai ta aka mata kitso, na saya mata kaya, riguna, har yanzu na gani mun yi faɗa ma, amma kayan na sawa take yi. Duk wani ne, billahi la ilaha illa, ko takalmi bana sa ba. Hallo, na ga wata bidiyo ma har da takalmi na a kawarta. To mi zan ci? Rayuwa ce. Ka san yanzu wani sai a sheka, wani in an shi gurin kitso ma in ya ga riga a shanye sai ɗauka sa ya yi bidiyo. Haka rayuwa take a yanzu. Yan social media kalle su kallo. Wannan riga tsohuwa sai a maida ta sabuwa gada gau, a yi bidiyo, a yi fastin, har a rinka taya ana juya gindi. To da Dola na gode, Allah sa Allah bar zaman tare, amma kai ma barka in ga maka sani da Dola, wallahi wannan abin da kake ki mata ƙasar in ta nisa a ranta, tunda ba mai da maka ba take yi, ƙasar Allah sai ya hudda mata hakkinka, kai ma ka kiyaye da Dola, sai an jima. Hassan, kar mi haka da kai, ai na biya ka. Kaki da sakin ga kaki da sa, wallahi biki ban ba ko bi, wallahi biki ban ba, wallahi biki ban ba. Kin san 'yan komantar mahaukata da sun iya ciya ki Sadiya har ba ta baka sauran kuɗin ba. Yo ke karan kanki da cika cika aka sako ta, da cika cika aka sako ta, no ta ba, no wani irin rashin mutunci ne ba a miki ba. A wani irin rashin mutunci ne ba a miki ba da cika kewa cika cika aka sako ta? Dan Allah, mai miliyan 40, mai miliyan 20 a cikin account zai har in za a sako shi da rinka cikare cikare kan fura uban da kai ka Allah ka da kai ta ba Allah toya ta. Kin gani, wallahi rabani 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 rabani, ki raba kanki, ki raba kanki. Mutanen kirki ake biyawa, ba wanda ba sani ba, jahilai mara mutunci ba. Ni kan kana inda da mutunci, inda a ce mun ai cin uwar ta na kusa yi lokacin da muna tare, cin uwa ta na kusa in ga miki ina ciwon kai, ina washe Allah wa bana ce ba. Na ce ke, na ce duhun duk, na ce ke, na ce na ci mai jan lissafin popular so a gefen gusun uwaki, na ce na ci mai bitir cin gusun uwaki, na ce tsini. Kuma in tuna miki da ke cewa ke inda kin san ni ba dan hau ba ne ba, ba kya so ba guri na. Ni hauƙina da mai mutunci nake shi, hauƙina mai lasisi nake shi, saboda ko ina hau ko ina masifa na san Allah. Sallah biyar a rana ba taɓa wuce ni ba. Kuma duk uban da ya sani a social media, duk uban da ya sani a social media, a shiga bidiyo kana tun daga na fara har ƙarshe, a gaban Allah wannan a hannu aka tafshi a hannuna. Ke ce tsinanniya, jaka karfa karafara, ita ya kasa ba takalmi ga tsawara da sallah biyar a rana wuce ki take yi.
Kike cewa ke inda ke kin san dan hau ne kaza da kaza, aiko na nuna miki ni dan hau ne, malami ne mai hau, amma wanda ya yaga uwarki gida huɗu, na ci gutsun uwarki, na tsinin gutsun uwa na naki. Ke kin yi kaɗan kice ki rena min wayo. Na rantsa da girman Allah, wuya da kika bani a yamai ita ce nake zazzage miki a yanzu. Kuma ko a yanzu aka tsaya, wallahi wallahi, ko a yanzu muka tsaya na ci riba kuɗa, kuma kuɗi na sai an ban sauran kayana, tunda ba na gutsun uwarki ba ne kuɗin.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Aminu J Town ya bubbuɗe malaman addini kan siyasar Najeriya, inda ya kira su a matsayin waɗanda ba su san komai ba kan siyasa, saboda wani furici da suka yi kan cewa duk wani ɗan ƙasa kada ya kuskure zaɓi APC. Inda Aminu J Town ya ce matsalar Najeriya ba a APC ba ne kaɗai. Gaba ɗaya 'yan siyasa ne suke haka, ya kamata a fara sauyawa. Kana kuma kun ji cewa zazzafan martanin Hassan Makeup da Daddy Lola kan Sadiya Haruna ya fito bainar nasi, inda a halin yanzu Hassan Makeup ya bayyana cewa ya gode Daddy Lola ya bashi wannan shawarwari mai kyau, sannan kuma zai yi amfani da wannan shawarwari ya kuma gyara barakar. To masu sauraro, a nan muka.